Shi shugabanci dole akwai tausayawa a ciki. Duk mutumin da ga yake tausayawa al'umma, to mutum ne da ya kamata a ce an ɗauki shugabanci an ba shi. Duk inda ka bi a faɗin jihar Bauchi, wallahi babu inda tallafi na Shehu Buba bai ratsa ba. Shehu Buba ya ɗauko irin waɗannan abubuwan da yake na tausayawa ba yanzu ba ne, tun bai samu kujera.
Ba za su jure yaƙi da mu ba. Bai rabo na fara zai kaya. Da gaskiya muka zo babu ƙarya. Shehu matashi yaro.
A irin shugabanci ko kuma jagoranci da ake a jihar, wato a kullum magana da muke magana shine matasa suna da tasiri a siyasa kuma da jagoranci. Akwai matashi da nakan iya sa shi a cikin layin matasa, wato sanata da yake jagorantar mu a Bauchi ta Kudu. Matashi ne wanda ƙwaƙwalwansa take bugawa, take numfashi. Wannan bugawa da ƙwaƙwalwansa ke shi ya haifar da irin abubuwa da yake aiwatarwa al'umma, musamman tallafe-tallafe da kuma ayyuka da yake yi na raya ƙasa, musamman a waɗannan ƙananun hukumomi da yake wakilta, da kuma tallafinsa ba ta tsaya iyakan local government da yake wakilta ba ne, a'a, takan tafi har waƴansu guraren da ba shi yake wakiltansu ba, tallafinsa na kaiwa. Saboda jama'a ta tsinci kanta cikin wani hali, hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda masifa da aka tsinci kai a ciki na rashi da kuma yunwa. Wato nazari da shi sanata ya yi na tallafawa al'umma musamman da kayan abinci da kuɗaɗe da yake, wallahi wannan abu ne da dole a yaba masa, kuma dole mu fito a matsayinmu na 'ya'ya da muke ƙarƙashin constituency da yake wakilta, mu fito mu gaya ma al'umma cewa ba ma sai mun gaya ma al'umma ba, al'umma ta sani tunda tana ganin irin abubuwa da yake yi. Duk inda ka bi a faɗin jihar Bauchi, wallahi babu inda tallafi na Shehu Buba bai ratsa ba. Kuma wannan yana yi ne saboda tausayawa irin nashi a matsayinsa na shugaba. Kuma dalilin da ya sa muke ce mu kawo sauyi shine shi shugabanci dole akwai tausayawa a ciki. Duk mutumin da kaga yake tausayawa al'umma, to mutum ne da ya kamata a ce an ɗauki shugabanci an ba shi. Su al'umman su suke ma fito da gamsuwan nasu fili dangane da irin abubuwan da yake yi. Don Shehu Buba ya ɗauko irin waɗannan abubuwan da yake na tausayawa ba yanzu ba ne, tun bai samu kujera ba. Kowa shaida ne a faɗin jihar Bauchi, kama daga jinya tun daga ₦1 zuwa miliyan 1 Shehu Buba yakan biya tun yana neman kujera. Ya samu kujeran ya ci gaba da yi. Saboda haka kaga wayannan abubuwa ne da al'umma za su gamsu da cewa yana yin abu ne ba don saboda neman kujera ba. Yana yin abu ne saboda tausayawa da kuma ya zama kamar habit ko hali nashi. Shehu Buba in ya samu gwamna, gani nake kamar abubuwan da yake aiwatarwa yanzu zai ƙaru ne ma fiye da abin da yake yi. Saboda duk ɗan adam da gan shi akwai baiwan da Allah ya masa. Shi irin abubuwan da yake nan baiwa ce, kamar baiwa ne Allah ya masa na shugabanci da kuma na tausayawa. Idan ya samu wannan matsayi na gwamna, Allah ya yassare mana ya zama gwamna a jihar Bauchi, gani nake yi kamar inda ake zuwa a cika ma gwamna a hana shi ayyuka, shi in Allah ya yarda ba zai buɗe ƙofa ma irin waɗannan mutanen da su mamaye shi su hana shi aiki. Saboda yanzu sanata yake, wannan sanatan mataki ne duk da wani shashi ne na abin da gwamna ke mulka. Kuma waɗannan mutanen da yake jagoranta na ƙananan hukumomi bakwai, akwai irin waɗannan mutanen da suke zuwa su mamaye shugaba su hana shi. Kaga dai babu wanda ya zo ya mamaye shi a wannan, ya hana shi aiki a waɗannan ƙananan hukumomi bakwai yana yi, wanda har nake gaya maka cewa bayan abin yana naso ma ya tafi har waɗansu gurare. To muna da yaƙinin cewa insha Allahu Shehu in ya samu wannan kujera na gwamna, ban yi zaton akwai mutanen da za su iya fitowa zo su mamaye shi Har su hana shi aiwatar da ayyukan alheri, kuma irin ayyuka na alheri da muke zaton zai yi a jihar Bauchi ba. In Allah da ba za a samu ba.
Allah ke da zamani ga baki a suna gani, in dai a gwamna ne a Bauchi muna sahun gaba.
Mu